Gaskiya wayannan bayin Allah shugabanni ne wayanda bayan sun karɓi mulkin kai sun karɓe shi da niyyar su gina ƙasar ga, don sun yi tsare-tsarensu na national development. Kowane ɓangare ya yi ƙoƙari ya ciyar da ɓangaren su gaba.
Tashar Adawiya TV kuke kasancewa da ita a shafukan sadarwa na YouTube channel, Facebook, TikTok, X da sauran kafafen sadarwa. Nuhu Abubakar Dambuwa ke farin cikin kasancewa da ku, inda muke tare da bakuncin Malam Dr. Bello Ibello Gidadawa, jagoran ƙungiyar Jama'a Community Development Initiative, har wala yau jagoran ƙungiyar Northern Community Development Initiative, mai fafutukar samar da shugabanci na gari, wanda ya bayyana mana irin rawar da 'yan mazan jiya ke takawa, Sir Ahmadu Bello Sardaunan Sokoto, Sir Abubakar Tafawa Balewa da sauransu. Wannan kuna zuwa biyo bayan yadda aka gudanar da ranar 'yan mazan jiya a makon da ya gabata.
Wannan al'amari da ka kawo tarihin ko maudu'i na yau, al'amari ne wanda ya faru a cikin Najeriya bayan Turawan mallaka sun miƙa ƙasar, wato an ba da 'yancin kai, independence, 1960, 1960, a sarauniyar Ingila sun ka zo sun ka ba da 'yanci ga Najeriya. Ga lokacin akwai ɓangare guda uku, kuma har yanzu ma suna nan, ko da dai an yi jihohi da baya, da Eastern Region, gabaci kenan ko na Najeriya, da yammacin Najeriya, Western Region, sannan da Northern Region, arewa kenan. To kowane ɓangaren ga akwai premier. Ka ga na arewa akwai Sir Ahmadu Bello, shi a premier na arewa. Can gehen abin nan, east, gabas, akwai Sir Akintola ko? Hana shi Akintola, Okpara. Yes, gehen west ne, yammaci, gehen Yaraba, can ake da Samuel Okpara kamar yadda ka faɗa ko? Sannan kuma muna arewa, premier Sir Ahmadu Bello, Sardaunan Sokoto. To kaga shi Sir Abubakar Tafawa Balewa shi a prime minister na farko na Najeriya. Sannan shi kuma Sir Nnamdi Azikiwe shi a president, shi a shugaban ƙasa. Wato ka san kaga yanzu da su Turawan da sun ka mallake mu, Turawan Ingila ne. Irin tsarin su ne sun ka ɗabbaƙa a Najeriya, don har gobe su Ingila haka suka tafiyar da ƙasarsu, ba irin na Amerika da muka ɗauko da baya ba. To ka gani da an karɓi mulkin kai ɗin nan, an kai tsare-tsare dai, an kai zaɓe, an ka zaɓi shugabanni, kuma kamar yadda ni gaya maka, ga shugaban ƙasa Sir Nnamdi Azikiwe, prime minister shi Sir Abubakar Tafawa Balewa, sannan da waɗanga firimiyoyi ɓangaren guda. To ana nan ana dai ta tahiyar da al'amarin ƙasa lokacin can Lagos, can a headquarter ta Najeriya, kuma can mazaunin gwamnati yake. To al'amari dai ka san sha'anin ɗan adam, abubuwa suka rikice cikin sha'anin siyasan nan, tashin hankali ya taso tun da can yammacin Najeriya, har an ka zo an kai wannan juyin mulki da ka yi bayani cikin shimfiɗarka. Kuma an kashe mutane ƙwarai, har dai ba a ce shugabanni da na arewa ba, kamar yadda ka yi shimfiɗa. To amma me biyo baya, bayan an yi wannan juyin mulki ɗin, aka sa su sojoji suka sa shugaban ƙasa, a wannan aka sa shugaban ƙasa, an ka ci gaba da tsare-tsaren tahiyar da ƙasa ƙarƙashin sojoji. Ka gani ko? To ana nan kuma nan tsakaninsu ta ɓare kuma an ka sake wani juyin mulki wanda Yakubu Gowon, Janar Yakubu Gowon, ka san da baya zan janar ko? To shi kuma ya karɓa daga wancan soja ɗin da sun kai ainihin juyin mulki ɗin. To shine su sojoji sun ka ci gaba da mulkin nan, ina gaya maka, sai kuma wani abu ya haddasu. Ka taɓa jin labarin wani soja shi ma da aka ce ma Ojukwu? To ba a samu jituwa ba ga lokacin sun ka ce su za su ɗebe ƙasarsu, Biafra ɗin da ka ji ana magana. To da ya kawo wannan tunanin na su ɓalle, to sai su kuma sauran da arewa da yamma sun ka ce a'a, Najeriya dole ta zauna ƙasa guda. Don haka Turawan mallaka sun ka bar mana ita. To a lokacin ma shi Janar Yakubu Gowon a bisa gwamnati ɗinsa sun ka fito da na abu, sun ka ce to keep Nigeria one is a task that must be done. Wato a bar Najeriya a dunƙule abu ne wanda a dole a yi shi. Kuma kaga har yanzu Najeriya ga tana nan dunƙulalle ta, ko da dai muna da bambancin ƙabilanci da addini da ra'ayi da sauransu dai. To an ka zo an kai yaƙin nan babu daɗi, babu daɗi. Da ƙarshe dai yaƙin nan da aka yi, rayuka sun salwanta, kuma basassar da an ka yi an kashe mutane kuma an ɓanna dukiya a nan ma arewa ɗin. To ballantana can ƙasa abin nan ta gabas ɗin da an kai yaƙi. To da dai an ka kammala yaƙi ɗin, Janar Yakubu, na ce Janar Obasanjo, shi ma ya taho da su 'yan tawaye ɗin a headquarter a wajen Yakubu Gowon. To sai majalisar sojoji sun ka ce to yanzu dai a faɗa ne na cikin gida, kuma a zo a shirya a yi reconciliation, a ba kowa haƙuri, ba wa batun wai an ci wanga da yaƙi ko ba a ci wanga da yaƙi ba. An kai wannan, to sai an ka taho an ka ci gaba da tafiyar da Najeriya, amma a ƙarƙashin soja. An ka kawo gwamnati, an ka ci gaba da abin nan, har sadda shi ma Yakubu Gowon ɗin an kai mai juyin mulki, duk dai sojojin na. So an ka taho, ina jin Murtala, Janar Murtala, da shi da Obasanjo, da an ka yi ma Murtala juyin mulki, an ka kashe shi, Obasanjo ya ci gaba duk dai mulkin soja ɗin nan. Sai 1979, 1980, lokacin Alhaji Shehu Shagari, Obasanjo ya mai handing over, kaga Second Republic kenan. Wancan na farko da an kai musu Sir Ahmadu Bello, shi a First Republic na farko, demokaradiyya ta farko. To ta Shagari 79, 1980 ɗin nan, shi ita ta biyu. Shehu Shagari yana nan, ya yi shekara 3, ya yi tenuwa ta farko, za a abin nan, sai an kai mai, shi ma an kai mai coup, Janar Muhammadu Buhari. To kaga sojoji sun sake karɓewa kuma ana nan sai wani soja shi kuma ya taho ya karɓe daga Buhari, ina jin 1985 ne, Janar Babangida. Alhamdulillah, yanzu na nan da rayuwar shi, Allah ƙara ba shi lafiya. Su kuma waɗanda sun ka isa gidan gaskiya, Allah ya musu gafara. Su Janar Buhari ga su nan, su wannan, su Abacha. Ka san shi kuma Abacha yana tare da su Babangida, da macin 'yan siyasa, farar hula ya maci, sai ya abin nan, ya ba Shonekan. Shonekan da yamma yake. Ka san akwai wata matsala da ta faru ta June 12. An kai jidali lokacin da Kingibe da wanganga Moshood Abiola, an kai wannan rikicin lokacin Babangida, Abiola kowa na zaton ya ci zaɓen nan, Wasu abubuwa sun ka shigo dai, abin da dai an kai ta abubuwan babu daɗi, sai har dai shi Babangida ya sauka ya ba Shonekan. Shonekan ya ɗan riƙa civilian daga gehen Yarbawa ɗin da sun kai ta June 12 jidali ɗin nan. To, sai an ka ba Shonekan, Shonekan bai dogon tsawo ba, Abacha ya karɓa, kaga soja ko? To, shi me aka ce, General Abacha ya ci gaba, shi kuma ya samu matsala da yadda ya tafiyar da mulki ɗin da ƙasashen waje, abin dai an kai ta yi, har dai zo Allah dai karɓi rayuwar shi, wannan ya karɓa, Abdulsalam. Abdulsalam ya gyara al'amura, an ka taho Republic na uku kenan ko? Wanda kaga General Obasanjo da soja ne, sai taho ya zan civilian. To tarihi ne dai na Najeriya ga nan mai tsawo, daga Obasanjo sai marigayi Yar'Adua, Allah gafarta masa, daga marigayi Yar'Adua sai Goodluck Jonathan, daga Goodluck Jonathan sai Muhammadu Buhari. Kaga can soja ne, 1983 ne ko abin nan, sai General Buhari ya shi ya dawo civilian president. To yanzu da gare shi kaga sai ga shi ma civilian president, His Excellency Tinubu ko? To haka dai Najeriya ta tahowa. To kaga dai ga mu nan dai ana ta tahiya abin da aka ce ma nation building, ana ƙoƙarin a gina Najeriya. To amma saboda wasu matsaloli sun ta tuzgowa bayan wa'ancan da sun kai mana foundation, sun kai mana shinhiɗa mai kyau. Don lokacin su Sir Ahmadu Bello, su Tafawa Balewa, su Sir Nnamdi Azikiwe, su Sir Awolowo sun yi tsarin national development, wato ginin ƙasa. Sun yi tsare-tsare mai kyau. Kuma kaga cikin tsare-tsaren nasu, ko ina an ci gaba, da gabas da yamma ɗin da arewa, to an ci har dai ba batun ilimi ba. Don sun fuskanci ilimi sosai. Abin nan, kaga shi Sir Awolowo saboda ya damu da mutane su yi ilimi. Ilimi can kyauta lokacin suka yi, shi yasa ga yammacin nan suna da ilimi sosai na sana'ar duniya sosai. To, amma kaga shi Sir Ahmadu Bello nan da ya ga can sun tsere muna da bokon, karatun boko ɗin ga wannan, ya taho ya ƙoƙari har ya yi wa jami'a ta Zaria da aka ce ma Sir Ahmadu Bello University. To, don ɗai a yi karatu, don ga lokacin yaka cewa dole matasa su yi karatu, saboda arewa in matasa ba su yi karatu ba, to akwai matsala. Saboda ilimi shi a hasken al'amari in ana so a samu zaman lafiya. Don sai da ilimi kaka ma iya wasu ayyuka waɗanda za ka tafiyar da rayuwarka. To ka ji dai ɗan daga cikin tarihin da zan iya tunawa. Saboda mu lokacin da an kai wannan juyin mulki muna primary school. Don ina iya tuna sadda an ka ba mu wani ɗan kohi da tuta ta Najeriya. Sadda an ka ba da ‘yancin kai, mu lokacin ma ko aji ɗaya mun shiga aji ɗaya dai haka. To ka ji, ka ga yadda al'amarin ya kasance. Amma kan an kashe muna shugabanninmu na arewa. An kashe su, sai dai shi Allah shi zai sakayya.
Na'am. Dakta, ya suka gudanar da mulkinsu duba da a yanzu abin ya zama tarihi?
To, gaskiya wayannan bayin Allah shugabanni ne wayanda bayan sun karɓi mulkin kai sun karɓe shi da niyyar su gina ƙasar ga. Don sun yi tsare-tsarensu na national development. Kowane ɓangare ya yi ƙoƙari ya ciyar da ɓangaren su gaba. Da can gabas da yamma ɗin da arewa. Mu nan kaga arewa, su shi Sir Ahmadu Bello shi a premier na Northern Nigeria. Kaga yanzu Northern Nigeria jihohi 19 in ka haɗa da Abuja, kaga duk cikin Northern Nigeria ne. To ga wannan lokacin Sir Ahmadu Bello duk shi a shugaban wanga yanki ɗin. An yi tsare-tsare, kaga yanzu duk wasu Sha'anin ilimi, kaga na ce ma an yi ABU Zaria, gehen ilimi kenan, saboda lokacin daga Ibadan sai Enugu adda university. To shi ko sai ya yi sun kai ta arewa. Lokacin suna da wani tsari suka ce ma Northernization Policy, wato tsare-tsare waɗanda na cigaban ita arewa. Lokacin an kai irin kamfuna wasu NNDC, an kai bankin arewa, an kai wasu masana'antoci na abun gan kaɗa, ana yin tufafi irin su Funtuwa, irin su abun nan Zamfara, Gusau da Mayanci. Ana abun gan kaɗa a hitar da anguriya ɗin nan, a tace ta a yi mai. Akwai ma'aikata ta mai a nan Gusau, oil mill. Kaga irin su Kano, kana ji ana cewa Dala, ana aka tara gyaɗa da abun nan. Kaga kuma an kai dam dam su can Kano, su Challawa, su nan Katsina, su nan har nan wanga wanda an kai Bakalori, duk tsare-tsaren su Sir Ahmadu Bello ne. Kaga cement factory wanga na Sokoto na Kalambai na ɗanga, duk tsarin su Sir Ahmadu Bello ne. Akwai kamfani nan na abun ganga na fata, duk su tsarin su Ahmadu Bello ne. Lokacin suna abun nan, sun gino gina ta abun nan. To kuma an kai ta ƙoƙari a yi ta karatu, kuma ya ta ƙoƙari 'yan arewa su ta samu aiki. Ko ba ka yi zurfin karatu ba, sai a baka wani training wanda za ka iya yin aiki. To waɗannan Northernization Policy ɗin nan da ɗan arewa dai za a fara sawa gaba, waɗansu ba su ji daɗin waɗannan abubuwa ɗin ba da yake. To amma ka gani, kowane ɓangare ana ba su abin da ya ka tafiyar da ɓangaren su. To yanzu kaga duk an zo an yi jihohi, muna da jiha 36. Jihohin sun haro na ji lokacin Gowon jihohi 12. To an kai ta ƙara su, an kai ta ƙara su, har sun kai 36 da Abuja. To kaga yanzu inda bambancin da su ne, su can na farko nationalist na, suna da kishin ƙasa, patriotic, kuma suna kishin ƙasarsu, suna son ƙasarsu Najeriya, suna son 'yan ƙasa, suna son su bauta ma jama'a, suna sun wa jama'a hidima, wato selfless service. Su ba abin duniya ya dame su ba, abin da ya dame su lokacin yaya jama'a rayuwarsu za ta inganta. To ka gani, amma yanzu kowa kai ne ɗaya ka so, kuma an cika ana sa son rai da son kai da ma haɗama abin duniya. Duk shi ne suka ga abubuwan sun rikirkice muna, da shugabannin da mu mabiya ɗin, duk son rai da son kai muka sawa cikin al'amari. Maimakon tsari da an kai na doka na tafiyar da aiki, sai ka ga ana ta son rai, ana son sa kai, ana nuna hihiko. Waɗansu kaga ba za su ji daɗin haka nan ba. Sannan kuma duk dai abubuwa sun ka zo sun ka ta taɓarɓarewa. Ko da yanzu in ka zo Najeriya za ka gine-gine da menene da menene, amma dai jama'a sun ka ƙaru. Wannan lokacin su Sir Ahmadu Bello, ai mutane ba su wuce miliyan 50 zuwa 60 ba. Amma yau Najeriya mun kai wajen miliyan 230 ma bai ba. Amma ga yanzu kuma an ka ce wajen miliyan 139 duk talauci ake. Ka gani? Shi ya nuna cewa shugabancin da an ce shugabanci ana nufin da shugabanni da mabiya sai sun haɗa kansu sannan ƙasa ka ci gaba. Amma shugabanni daban, mabiya daban, kaga babu haɗin kai da za a saki patriotism, wato wannan kishin ƙasa da 'yan ƙasa don a gina ƙasa, wanda shi ne ya kamata a ce a gyara. Shi ne ga dimokuraɗiyya ga suka kira good governance, wato a yi shugabanci mai inganci wanda zai kawo zaman lahiya da tattalin arziki, kuma kowa ya ji ana yi da shi.
Dakta, gashi a halin yanzu muna da jagorori, duk kuwa da wasu za su so sanin shin menene bambanci tsakanin mulkin su Sir Ahmadu Bello Sardauna da kuma wannan mulkin? Haka zalika, me ya kamata kuma a ce an yi koyi da shi Ga mulkin su a wannan?
To, su lokacin su, kaga civil service ɗin ga ma'aikatar gwamnati da ma'aikatu na 'yan kasuwa kan hunna, kowa na tsare aiki ne. Lokacin su Ahmadu Bello akwai abin suka ce ma work and worship, wato a yi aiki kuma a yi bauta. Kowa na bisa addini ne. Kiristoci suna addinin su, Musulmi suna addinin su, waɗanda ma ba su da addini. Duk bai hana a haɗu ma'aikata a yi ma ƙasa aiki ba, a wa jama'a aiki. Kuma ana ba kowa haƙƙi ne, ana ba mutane promotion ɗinsu, ana ƙara ma girman ka, ana baka albashin kan kari abin nan. Amma kaga lokacin mutane ba su da yawa. To amma yanzu jama'a sun kai yawa. Kuma ka sani, da a ce shugabannin sun ka biyo da baya suna da hali irin na wa'ancan, to za su ci gaba da planning, za su shiga da tsari. Da kuna miliyan 60, yanzu kun kai miliyan 100. Ai kaga tsarin da za ku yi ba kamar wancan ne, za ku buɗe abubuwa. Amma zai ga an daɗe ba a yi abu ba, sai ana wasu abubuwa daban waɗanda ba su kula da jama'ar da ka ƙaruwa cikin ƙasa ba. To sai matsaloli sun kai ta taruwa, sun kai ta taruwa, sun ƙasar ta zo ta rikirkice mana yanzu. Kuma ka san na ce maka yawanci yanzu duk son rai da son kai da haɗama abin duniya shi aka yi. To sai matsaloli su ta taruwa, su ta taruwa, ko da aka farga an bar ɗan zaki har ya girma. To sai an zo an yi ta kame kame kame. Yanzu ka duba ƙasar gama, wai mun koma kuma sai mun jawo ma America ta zo ta kama muna yadda za mu daidaita tsaron ƙasar ga. Wanda abu ne wanda ya kamata tsawon lokaci an yi shekara 30 ana magana a yi wani abu ha, saboda population, jama'a ƙasa ga suna ƙaruwa, suna ƙaruwa, suna ƙaruwa. A ilmantar da mutane birni da ƙauye. Ka gani ko? Kuma har an ka zo an kai local government ɗin ga 1976 ne, amma kuma local government ɗin ba a bar su sun ka ginu ba. An ka taho da wani magana cewa ai local government suna ɓannatar da kuɗaɗe. Da duk lokacin an bar su suna ta koyo, suna ta koyo, da yanzu an koya. Saboda wagga ƙasa da ka gani, in local government walla ba ta aiki, to babu sadda za mu ci gaba ƙasar ga. Saboda duk yawancin jama'a suna cikin local government. Ka duba, ba ka iya sanin lokacin da aka cewa NA, Native Authority, sadda lokacin uwayen ƙasa da manyan manyan sarakuna su ka tafiyar da Native Authority, wato local government na wannan lokaci da aka ce mu Native Authority. Komai yana tafiya doka da oda, kwattaho ga ƙauye an san shi. Saboda akwai structure, akwai native structures, wato tsare-tsare. Kaga yanzu kamar kowane ƙauye akwai sarkin baƙi, akwai sarkin noma, akwai sarkin ruwa, akwai sarkin daji, akwai sarkin yaƙi, akwai shugaban matasa. Kaga kuma maza da mata, duk komai tsare a local government kafin a kawo a gunduma, kafin a kai can headquarter Kaduna. Kaga ko? Kuma sannan akwai tsaro lokacin. Ai ko lokacin ba a rasa abin ga mutane, amma 'yan sanda, police da sojoji, da lokacin muna ce musu CID, yanzu wanda aka ce ma SS. Ka gani ko? Saboda haka kowa lokaci yana riƙa aiki ne gwargwado tsakani da Allah, kuma ana ba mutane haƙoƙansu. To amma yau kaga son rai da son kai sai ya duk ya dagula abubuwa. Wasu suna ganin ba a yi musu daidai ba, wasu suna ganin ba a yi musu adalci. Duk sai abu ya cakuɗe mana, wanda muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya lura da shugabanni don a gyara, don a gyara. Don shi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala sai kun gyara ya gyara muku. Shi a bambanci.
Dakta, da ƙarshe.
Tun 2014, 2014, mun ga hito da ƙungiyar ta Jama'a Community Development Initiative. Wato ƙungiya ce wadda take tare da jama'a don ta ilmantar da su yadda za su taimaki kansu da kansu don ci gabansu. Don a tarihance haka tsarin yake. Ka gane ko? Taimakon kai da akai akai akai, gwamnati sai ta shigo ta kama muku. To shi a community development. To Gashi mun fara shi tun Sokoto, kuma yanzu gashi nan mun ɗauko shi duk arewa ma gaba ɗaya. Don mi? Don aƙidar da su Ahmadu Bello sun ka, su Tafawa Balewa, su Malam Aminu Kano, su Gambo Sawaba, su duk waɗanda dai ka sani manyan manyan 'yan siyasa arewa, abinda sun ka bar muna cewa mu taimaki kanmu da kanmu, mu taimaki junanmu, mu so junanmu in muna son mu ci gaba. A ɗebe son rai da haɗama abin duniya. A wa jama'a aiki, in kai wa jama'a aiki Allah zai baka lada, kuma za ka tafi ka bar tarihi mai kyau. Da yanzu ga shi muna magana su Sir Ahmadu Bello, su Sir Tafawa Balewa, su Malam Aminu Kano, su Makaman Bidda, su ga sunan dai har da mamanmu ko kakanmu Gambo Sawaba. Duk ana faɗin su. Su in ka duba ma Najeriya gaba ɗaya, kaga akwai su Herbert Macaulay, su Titi Ladipo, wasu Professor Ransome Kuti, duk sun sadaukar da rayuwarsu don ɗai ƙasar da 'yan ƙasar. Amma yanzu kowa son rai ne da son kai ne, shi ne sa abubuwa sun ka taɓarɓare muna. Amma ba a makara ba, makara ba. In za mu ɗauko abin da suka yi, mu to mu jaddada shi yanzu matasa, kuma matasa cikin Najeriya su sun kahi yawan jama'a, sun yi kashi 60 bisa 100 na 'yan Najeriya. In za su koya daga abin da su Sir Ahmadu Bello sun kai, su Sir Nnamdi Azikiwe, su Sir Awolowo, su Malam Aminu Kano, abin nan za su ga abubuwa sun canza. Don matasa za su ɗebe rayuwa ta ƙarya, false living. Ai ta ƙarya, ba ka da abu ka nuna sai ka yi shi ko ta ƙaƙa.
Shirin Taskar Siyasa kenan da ya zo muku daga sashen shirye-shiryen tashar Adawiya TV da ke shafukan sadarwa na YouTube channel, Facebook, TikTok, X da sauran kafafen sadarwa. Nuhu Abubakar Dambuwa nake muku fatan alkhairi.